أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasancewan watan Ramadana ya matso kusa, kuma dukkan bayin Allah mai girma da ɗaukaka suna ta ƙoƙari wajen ganin sun shirya ma taron wannan babban baƙo. Insha Allahu ta'ala, mu ma a wannan tasha kuma a wannan makaranta mai albarka ta Kulliyatu Masjidil Qur'an, insha Allahu ba za a bar mu a baya ba wajen gabatarwa da 'yan uwa shirye-shiryen da za su amfanar da su, musamman abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anoninsa. Insha Allahu akwai shirye-shirye guda uku da wannan tasha mai albarka, wannan makaranta mai albarka ta shirya. Na farko da ya shafi karatun Alƙur'ani, gyara wa mutane ƙananun kurakurai da suke yi, musamman beginners karatun Alƙur'ani, matsalolin da ake samu. Kasancewar a cikin al'ummarmu akan samu waɗanda sun jima da yin karatun Alƙur'ani tun suna yara, kuma bayan sun girma sai ba su samu sun koma makaranta ba. Wannan sai sabbaba su dinga samun kurakurai a cikin karatunsu waɗanda suke cutar da karatu. Misali, za ka ji mutum yana karanta "Ara'aita alladhi yukadhibu biddin", ce "Fa dhalika alladhi yad'u al-yatim", madadin ya ce "yad'u al-yatim". Za ka ji mutum yana cewa "Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa", da dai irin waɗannan ƙananu ƙananun kurakurai waɗanda kuma ake samu a bakin gama garin mutane. To shawari a nan, muna ba da shawari ga 'yan uwana almajirai da muke ƙoƙari mu ga cewa mun bauta wa Allah ta hanyar karanta littafinsa. Na farko, dole ne mu koya a gaban malami. Dole ne za ka karanta Alƙur'ani sai ka je gaban malami ka zauna. Waɗanda suka je gaban malami suka zauna, su kansu akwai abubuwan da mu'jizan Alƙur'ani takan kama su, ballantana kuma wanda zai koyi da kanka. Kuma ko wanda zai koyi da kanka, sau da dama kana samun mutane suna amfani da methods ɗin da ba su ya kamata ba. Domin ko karatu za ka dinga ji a matsayinka na mai koya, kana koya da shi, akwai karatuttukan da malamai suke ba da shawari, ko kuma karatuttukan da za ka samu malamai ba sa ba da shawari ga ɗalibi mai koyo. To wannan dole sai ka je gaban malami. A wannan yasa muke ba wa 'yan uwanmu shawari a wannan wata mai albarka, mai alfarma, mai alkhairi. Don Allah mu yi ƙoƙari, in izu ɗaya mutum ya iya, in izu ɗaya mutum ya iya, to yi ƙoƙari wannan izu ɗayan ya je shi gaban malami ya gyara ta. In izu biyu ne, je shi gaban malami ya gyara ta. In zai ƙara ne, in zai haddace ne, in zai gyara ta ne, ya zama na dai mutum ya koma gaban malamai don ya samu ya kyautata. Wannan shiri da za a gabatar, insha Allahu ta'ala, ba zai wadatar da mutum gabarin zuwa gaban malamai ba. Kawai abin da zai shi ne dan haska wa mutum hanya ya kuma taimake shi. Amma karatu na hakika dole dole sai an je gaban malamai. In mutum ya je gaban malami, ya samu malamin da ya iya, insha Allahu zai fahimci cewa akwai gyare-gyare da yawa. Domin gatan ɗalibi da kuma mutuncinsa a duniyar ilimi da tarbiyya shine malami. Mutumin da duk bayi da malamin da ya karantar da shi, bai koya a gurin kowa ba, to babu shakka iliminsa ba zai zama yana da nagarta ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullah.